Ko da yaushe akwai ba yadda za a yi shi Ƙur'ani zalla, an fahimta, ya zama shi ne za ka iya fahimta ba tare da ka nemi jawabi daga almajiran manzon Allah ba. Yanzu irin wa'innan ayoyin sun fi ƙarfin ka fassara su ba tare da hadisai ba, saboda labari aka kawo, amma kana buƙata ka san me ya haifar da labarin. Misali da ya ce, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrim ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim. Me yasa kake haramtawa makanka abin da Allah ya halatta maka, kana neman yardan matanka? Gaya min duk duniya wa zai gaya maka me ya faru aka faɗa bashi haka, in ba almajiran annabin da suka zauna gabansa abin ya faru a idonsu ba, su baka labarin hakikanin abin da ya faru. To wanda zai fassara maka wannan, to da wani jawabi zai maka jawabin, tunda bai yadda da asalin tushen labarin ba? Kuma Allah yanko labarin yayi. Kuma ire-iren waɗannan labaran suna da yawa cikin Qur'ani. Ce yasa muke faɗa a koda yaushe, ba yadda za a ka fahimci Qur'ani ba tare da sunna ba. Shi yasa kuka ji a jiya na yi maganganu game da masu sukan sunna da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna sa wa musulmi shakku a kansu. Yau idan ka zo ka ce hadisin manzon Allah zato ne, to yanzu me kake nufi? Tunda zato ne, mu haƙur mu bashi, to me yayi badal? Me za ka kawo mana madadinsa? Duk abin da yake zato kawai a haƙura. Kuma ya ji abin da kyau? Kuma wannan dagar da muka shiga faɗa da mutanen nan, na rantse maka da Allah, duk mutumin da bai yarda da hadisin manzon Allah ba kafiri ne, ya yarda. Duk mutumin da yake shakka game da hadisin da ya zo daga bakin manzon Allah, ka ƙara ka maya, wannan kafiri ne, ya yarda. Duk mutumin da ya ce Kur'ani zalla zai riƙe, ba zai yarda da duk wani jawabi da zai fito daga bakin manzon Allah ba, shi ma ka ƙara ka faɗa, ya yarda. Wanda ya ce hadisan manzon Allah shakka ne ba tabbas, shi ma ka ƙara ka faɗa, ya yarda. Domin shakka kan wahayi kafirci ne, ridda ne. Kuma dole ka yarda cewa shi ma hadisin wahayi ne. Aya ɗaya cikin Kur'ani ka ƙareta ko kai shakka a kanta, ka fita daga musulunci. To irin wa'innan jawaban ina za mu same su in ba daga bakin wa? In ba daga bakin wa'inda suka zauna gaban manzon Allah ba. To wa'inda kuma suka zauna gaban manzon Allah an sa ma shakku a kansu, to ina kuma za ka dafa kai addini? Shi kuma wanda yake magana, shi kuma baya so a yi shakka akan duk abin da zai faɗa. Yana so duk abin da ya faɗa a ce sami'na wa ɗana, gaskiya ya faɗa. To kai waye? Kai Allah ya aiko mana? Allah bai aiko mana kai ba. Wani yana iya cewa to ai fagen ba fagen ka ba ne shi, to shi fagen shi ne? Ilimin hadisi fagen shi ne? Yadda muke ɗan kora a cikin ilimin hadisi, shi ma haka yake ɗan kora a cikin ilimin hadisin. Ya bar manyan su yi magana mana. Kuma manyan ba su yi magana an gane ba, to wani ma ya sake ɗagowa. Ka san suna ta fitowa a hankali ai. Kuma wannan rigimar da muka ɗauka ta hanyar yaƙan waɗanda suke yaƙi da hadisan manzon Allah, wallahi duk wanda ya shigo dagar nan sai ya ji kunya. Su kansu waɗanda suka tsaya a dagar ai sun kasa, kuma mun ba su lokaci bayan lokaci mun ce su zo a zauna, sun yadda? Ai ba su yadda ba. Kuma wallahi wa illan taf'alu wa lan taf'alu, in ba ku iya yadda yanzu ba, har abada ba za ku iya ba. Ko kuma yanzu abin da kyau? To shi yasa abin da muke faɗa a kai shine ku kiyaye, ba kowane malami ake saurare ba, ba kuma kowane malami ake amsan fatawa a hannunsa ba. Wallahi wa in tudi akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. In kai sake ka zai zama kowa zaka ɗauki magana a bakin shi. Imam Malik yake cewa wannan addinin fa shine jinin ku da tsokan ku. Wallahi ku lura da wanda za ku karɓa addini a hannunsa. Kar a ruɗe ku da daɗin baki, a zo a ce kaza, a zo a ce kaza, a raba ku da sunnan manzo Allah. Mu dai wallahi kai in ka kalle mu ka san mu, ka san kayi kaɗan ka raba mu da sunnan manzo Allah. Kuma ba irin wa'inda zaka ruɗa ba ne, dan wallahi kai ka san dai mun fi ƙarfin jahilci. Mu ba malamai ba ne, amma mun fi ƙarfin jahilci. Da haka ko hoton mu ka gani a media sai gaban ka ya faɗi in dai baka da gaskiya. Saboda me? Saboda ka san cewa abin da kake faɗa ƙarya ne, abin da muke faɗa kuma gaskiya ne. To dole duk inda makareci yake, to gaban shi na faɗuwa. Ya hasabuna kulla sayhatin alaihim humul adu Fahzaruhum qatalahumullah anna yufakun. To shi yasa ya ce to a nan wa iz asarra nabiyyu ila ba'di azwaji haditha, yayin da annabi ya tattauna da wani ya zuwa ga wasu shashe na matansa labari. To me labarin? Da Allah ina za mu samu labarin? Duk Qur'ani ba inda zaka nemo cikan wannan magana. Falamma nabba'at falamma nabba'aha bihi falamma nabba'at bihi wa azharahu Allahu alaihi, yayin da ta ba da labari kuma Allah ya bayyana ma annabi labarin da ta ba. Me labarin? Arrafa ba'dahu wa a'rada an bari, sai ba ta labarin wani abin da ta yi ta bayar da labarin wasu kuma ya kawar da kai. Me abin da ya kawar da kai akai? Qalat man anba'aka hadha, ta ce wa ya baka wannan labarin? Sai ce falamma na ba'aha bi, yayin da ya bata labari, qalat man anba'aka hadha, wa ya baka wannan labarin? Qala nabba'ani al-alimul khabir. To me labarin? Da Allah yanzu wannan fasaran ka gane yanzu? A haka dai a batta yanzu kai ka gane? Ya za mu gane? Mu koma hadisin manzo Allah. To wani sai ya zo ya ce shakka ake ma akan hadisin. Ka rusa Qur'ani tun daga farkon shi har ƙarshe malam.
Ana musu da kun Qur'ani ne tukunna.
Eh?
Wai musu da kun Qur'ani ne.
To ai mun tambayar da muka yi jiya kenan. Ka san saƙon da aka yi jiya suna ta mayar da sabon martani. Ta ce a mu martani bai damu mu, karatu shi ke damu mu. In kai karatu za mu tanka ma, amma in kai zagi a ka je ka nemi yan uwanka yan tasha. To yanzu wannan labari na za mu same shi? Babu inda za mu same shi cikin wa? Qala nabba'ani al-alimul khabir. Sai Allah ya ce mi in tatuba ila Allah ko? To ku matan annabi, in tatuba ila Allah, in kun tuba zuwa ga Allah game da abin da kuke yi wa manzon Allah na tsananin kishi da kuke tsakaninku, to ai faqad sagat qulubukuma, zuciyanku ai ta wajaba ma ta dawo din ta tuban, dan ta yi abin da ya kamata ta tuba. Dan kuna cutar da manzon Allah a matsayin ku na matansa, ba za ku kwanta mai da hankali ba, to ya wajaba ku dawo ko ku tuba. Wa in tazahara alaihi ko in ko taron dangi za ku yi wa manzon Allah domin ku ga kun kuntata mishi a cikin gidan aure, to fa inna Allah huwa maulahu. Allah ya ce a gaya wa matan nasa Allah shine majibintin manzon Allah. Allah ya karɓi yaƙin. Wannan fa matan annabi Allah yake gaya wa haka. In suka mai taron dangi dan su kuntata masa, wancan ta ce kaza, wancan ta ce kaza, Allah ya ce a gaya masu ya karɓi yaƙin. Fa inna Allah huwa maulahu, Allah ya ce ba ma ni kadai ba, fa inna Allah huwa maulahu wa Jibril, Jibril ma ya karɓi yaƙin. Kai ba ma Jibrilu ba ma, wa salihul mu'minina, mu'minai ma sun karɓi yaƙin. Kai duk wanda fa aka baza Allah ne. To kai akwai wanda ya sai ja da manzo Allah? Matansa ne nan suka nuna rashin biyayya gare shi, amma Allah ya ja musu kunne, ya kuma ja musu layi, ya ce annabi ba abun wasa ba ne. Ka duba duk darajan Aisha, ka duba duk darajan wa Hafsa, amma dukkaninsu sai da Allah ya ja musu kunne, ya ce wallahi in kun yi taron dangi don ku kuntata mishi, Allah ya ce to a gaya masu na karɓi yaƙin ni da Jibrilu da salihan mu'minai. Wal mala'ikatu ba'da zalika, kai ba ma bala Jibrilin kadai ba, wal mala'ikatu akwai taron dangin mala'iku ba'da zalika, bayan haka zahir suna ba wa annabi taimako don su ga sun ga bayan ku. Ko a wannan ayan aka tsaya, ka san annabi dan gatan Allah ne. A gidansa ma Allah ya shiga masa fada bare a waje. An fahimci abin da kyau? Shi yasa darajar da Allah ya wa annabi, duk inda ka ji ayan Qur'ani ta ce qul qul, kaga fi'ili amri ko nan ko? To Allah ne ya shigar wa annabi fada. Yanzu da Allah ya ce qul ya ayyuhal kafirun, ai kafirai ne suka ce wa annabi ya zo su bauta wa gumakansu, shi ma za su zo a yi ba na gishiri in baka manda 50-50. Kafin annabi ya buɗe baki, Allah ya ce masa ka ce musu qul ya ayyuhal kafirun. Allah ya karɓi ragaman ba su ansa. Duk kowane annabi idan ya je wa'azi shi ke ƙoƙarin kare kansa, amma annabi duk abin da ka faɗa, shi yasa wani lokaci in ka mai magana sai ya shiru, sai ya jira abin da Ubangiji zai faɗa mishi, wace amsa za a baka. To shi yasa nan ya ce to wa in taza wal mala'ikatu ba'da zalika zahir, da mala'iku ma bayan haka za su taimake shi wajen ganin bayan ku, saboda sun nuna tsananin kishi. Akwai wata rana manzo Allah yana zaune a gidansa, amma manzo Allah girki, Shikenan da Hafsa da Aisha. To Hafsa ta dafa abinci, Aisha ta dafa abinci. Sai Hafsa ta riga kaiwa na ta kai abinci, sai na Aisha ta aika bai wata ta ce yi maza maza, kina zuwa kwanan idan kin je tana zuwa za ta aje ko ki ture na ta ki aje nawa. Tana zuwa gaya muku ana zuwa sai aka zo sai kici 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 aka tura na Hafsa, sai abinci ya fashe, sai abinci ya watsu a gaban manzon Allah. Hakan za ka yi mata biyu zuwa uku to ka shirya yin alƙalanci, akwai aiki a gabanka. Mata biyu is not for lazy man, it's not for lazy man. Idan kai ka san lazy ne kai to ka tsaya ɗaya. Wa in kiftu Allah ta ajiru fa wahida. To shikenan sai annabi da ya gani sai ce to oh an fasa wa Hafsa, to wannan gashi wannan kwana Aisha ne a kai wa Hafsa madadin wanda aka fasa mata. Ka ji adalci, ba ita ta turo a fasa ba, shikenan adalci kenan. To duk waɗannan abubuwan sun sha faruwa a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wani lokaci annabin sai idan damuwa ya dame shi, akwai sanda ya kira sayyidina, kuma gashi suna ba shi matsala amma kuma yana son su. Wata rana damuwa ya dame shi, suka dinga cacan baki da Aisha. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai fita sai je kira sayyidina Abubakar, babanta kenan. Ya zo ce to ka zo ka mana sulhu. Sai sa aka ce ba a shiga tsakanin miji da mata, ka zo kai kayi sama sama ka kara gaba. Sayyidina Abubakar shi kuma yana zuwa wai yana ganin wanda ai yarinya shi ce, yana da iko da ita. Yana zuwa ko sai wawanka mata mari. Sai manzo Allah ya ce matan da zaka mara a gabana tashi ka fita daga gida, ai ba da haka da kira ka ba. Sai aka gode shi. Sai tara sai da Abubakar ya zo wucewa gidan manzo Allah lokacin sallah yayi. Da aka fara hayaniya gidan Annabi tsakanin Hafsa da su Aisha da wayara ta fama, har sai da lokacin sallah yayi. Abubakar ya zo ya je yana jin muryar Aisha ya shiga ta zama matsala. Sai ya kasa ce ya Rasulallah, ka fito ko ƙasa ne ka watsa musu, ka fito mu tafi masallaci lokacin sallah yayi. Wai rigimar da abin da ya haifar da rigimar shine manzon Allah ne ya shiga ko ɗakin wane ne daga ciki, to shi sun zazzauna ne da yake matan shi tara, lokacin da zai zaga gidan ɗakin wata na taran kenan, to za matan za su zo su haɗu gaba ɗaya a zauna a tattauna a yi hira. To ashe lokacin da za a zauna duhu ne, to kuma ɗakin wannan ɗakin Aisha ne ya zauna din. To ashe akwai Zainab. To lokacin sai annabi ya haka da hannu, ya ɗauka hannun Aisha da ashe Zainab ne ta miƙo hannu kuma ke ba ɗakin ki ba. To wanda abin ya haifar da matsala tun da aka fara hayaniya tun daga na asar har zuwa magariba. Lamarin mata kenan. Shi yasa kana da mace ɗaya baka sani yi ba mata ba sai kayi biyu zuwa uku. Shi yasa duk namijin da yake da rauni bai iya zama da mace, ya dinga saki kenan. To amma manzo Allah wata rana ma har ma da yake kasan hijiran da aka yi daga garin Madina zuwa garin, daga garin Makka zuwa Madina, matan Madina daban suke da matan Makka. Sayyidina Umar ya ce kai gaskiya matan Madina sai a hankali, saboda su matan Madina sun fi ƙarfin mazajensu. Wasu mata ne da Allah ya yi su da sirrin jayi mazajensu. Su kuma matan Makka ba su da wannan halayya, amma da suka zo suka haɗu da matan Madina sai suka fara koyan halayyan matan Madina. Shine sai Sayyidina Umar yake cewa kai matan mu sun fara samun matsala, saboda yanzu su ma sun fara koyan ja'in ja. Da matan mu ba sa mana ja'in ja, amma dalilin zuwan su Madina suka haɗu da matan Madina, to ga yana sun lalata su. Shine wata rana yana zaune suke cewa yake yana ma matan shi magana tana cacan baki. Wai ni zaki wa cacan baki? Tace da Allah tafi gidan manzon Allah ma ana yi. Kuma ya ƙarya ne, je ka tambaye yarka Hafsa. Ya kama hanya sai je tambaye ta, ya ce wai da gaske ne in manzon Allah yana faɗa kuma kuna faɗa? Ta ce ƙwarai da gaske. Ya ce al'amari. Wani lokaci kan matan ka yi zafi, ga ka dai ƙarfa ko? To amma wala ta wani fuskar ta fi ƙarfin ka. Wani lokaci shiru za ka yi, wani abin sai ka ji ca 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 aka biye mata ko, to za ka kai duka ko kuma za ka yi saki.
To zama lafiya sai dai kai shiru ko kuma ka fita gida. Kai yayi zafi. Kuma dama wannan shine zaman auren. Yau a daidaita, gobe a saba. Yau a yi fishi, gobe a yi burbushi. Haka al'amarin yake. To wannan surar duk da take kama mana, tana kawo mana abubuwa na zamantakewa na rayuwar annabi dan mu ɗauki darasi a cikin sa. Yasa annabi ya ce suna da karkata, sai dai ku yi haƙuri da su. In ka ce za ka miƙe su, to karya su za ka yi. In ka bar su a haka, suna nan a karkacen kuma. Annabi ya ce ku bi su a hankali, ku dan ji daɗin da za ku ji da su, domin haka Allah ya halicce su. Wani lokaci magana ne simple fa, amma a kasa fahimtar ka. An dinga ca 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 sai ka yi minti 15 kafin a fahimce ka. Amma da ɗan uwanka namiji ne, kana faɗa ɗaya zai fahimce ka. Amma da yake ita mace ne, a karkace take, tunanin ba a karkace yake. Yanzu ne sai ta kalle ka ta ce ka sake ni in ka isa cikin uwarka. Kuma wallahi ba sake take so ba, kawai bala'i ne. To lokaci kana jin wannan sai ka ɗan kai ma ya kamata ka ringa step down, ka ɗan riƙa rusuna mata, ba don kuma saboda kasantuwar su haka Allah ya halicce su. Manzon Allah ma ya yi fama da su. Kaga dai matansa su ne mafi darajar mata. Ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna. Yace duk duniya ba wanda ya kai ku tsoron Allah, amma ka kalli matsalar da suke bashi a gidan shi. To annan sai Allah ya ƙara musu warning na gaba. Asa rabbuhu, ko ka karanta? Bismillah. Asa rabbuhu inda lakum.
Wancan ayan da ka wuce kamar
Wace aya?
Wannan id asarra nabi ko? A'a, da kai bayani shi a yau ɗin akan matsalolin masu yan Qur'aniyyu. Eh, kamar ka dai bayani kai cewa to ta yaya za a yi su fahimta haka ɗin.
Ya da yake mun fasara ayar to shi sani
Ka ɗan ƙara to wasu.
suna yadda kuma yadda
Asa rabbukum.
عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا، أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات، قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد. وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
To, Ubangiji ya ce asa rabbuhu ko? Ubangiji ya kusa, har yanzu dai bai ƙyale su ba, ya ci gaba da ja musu kunne. Ai Ubangiji ma ya kusa in dallaka kunna. Ai kuna tunanin dan ya sake ku, kuna tunanin annabi zai zauna haka ne? To Allah ya kusa da in ya sake ku an yubdilahu azwajan, ya canza mishi mataye khairan min kunna, wanda suka fi ku alheri. Daga cikin su ma muslimatin akwai musulmai, muminatin akwai muminai, qanitatin akwai masu kankan da kai suna bin Allah, sannan ta'ibatin akwai masu tuba zuwa ga Allah, sannan sa'ihatin akwai masu karkatowa suna wa Allah biyayya, eh? Abidatin ko masu ibada daga cikin su, sa'ihatin, sannan akwai wanda zaka same su biyayyansu ga Allah yayi nisa, tsoron su ga Allah yayi nisa, wanda ba za su taba zama irin ku ba.
Allah ya ce thayyibatin wa abkara, da zaurawa da 'yan mata zan hada mai shi. To ya kaji abin? Da zaurawa, thayyibatin da zaurawa wa abkara da 'yan mata. Tunda dama a cikin matan nashi akwai zaurawa, akwai wa, akwai 'yan mata. To a da Allah ya musu jan kuɗi na ƙarshe. To daga nan shine kowa sai ta shiga taitayinta, tunda Ubangiji ne yanzu yake magana daga saman al'arshi, yake jama matansa kunne, ku ba a hankali da manzon Allah. Wasu lokuta fa sai annabi idan bala'i yayi bala'i kawai sai ya fita gida. Akwai sanda yayi wata ɗaya a masallaci yana kwana saboda matsalar gidan shi. Kun san dama yayi kwana 29, yana dawowa suka ce to ai saura kwana ɗaya, ka koma ka cika kwana ɗaya. Sai annabi sai ya dariya ya ce to ai watan musulunci 29 ne, babu 30, in dai ba a gari ba ne ake cika 30, saboda haka babu komawa. Yasa za ga wani ba ta shi ta bashi matsala ya fito waje yana ta sumbatu. Su fa ka gane ba a iya musu ne. Yanzu da ko aure za a karo wata, idan baka faɗa ba ta ce ma munafiki, yayin munafincin shi ya je ya nemo auren shi, ko gaya min baya ba saboda ban da wata daraja. Idan ka faɗa a ce to butulu, ka yi butulci, yanzu menene ka rasa a gidan nan da za ka je ka min kishiya? Su gaba ɗaya fa ba wani zaman lafiya. Wata mata ne ta kira ni wata rana, da ta kira ni ran ta ɓace, ta kira ni tana waya ta da huci, ta ce to ke me ya faru da haka? Malam tambaya ko nake. Na ce to tambaye me tambaya? Malam mijina ne muke da matsala da shi, sai na ce ya sake ni. Nayi na yi ya sake ni, ya ki sake na. Muke ta bala'i, ni kuma gaba ɗaya ni ko na haƙura ne ko da auren ba na san shi. Ta maki ta gaya bai faru, ita kawai tana son ta ji fatawar ne. Da na shi kuma ya ce billahi lazi shi yanzu ya fara zama da ni, wallahi saki har abada ba zai yi ba. Shine wata rana kawai da na gan shi a ɗaki ya kwanta a gaya baka, kawai sai na shiga ɗakin da wuka a hannu, na ce wallahi ko ka sake da ko da babaka, za ka saki ko ba za ka saki ba? Sai ya kalle ta ya ce ba dole ba, nawa kike so? Saki miji. Sai ya ce na sake ki. Wai abu da yawan dariya shine baya wai da ya faɗa cewa ta sake, ta shiga makwabta, wai ku zo da ba a zo a shaida ya yi sakin, kafin ta zai ta kira ya fice daga gida. Wai shi ne take tambaya sakin ya yi ko bai yi ba. Na ce ke kina ganin ya ga wukaya ba zai ce ba zai sakin ba, ai saki bai yi ba, kina da a matsayin ba tashi darab dab, ai wuka ya gani. A da ce to ke ko ni da na ga wuka ba zai ce ba dubu kike buƙata yi zai yi, ai rayuwa ta fi sakin. Saboda a musulunci aka tilasta ka kai saki, sakin bai yi ba, tana nan ko saki nawa kace ka inda tilasci ne saki bai yi ba, tana nan a matsayin matanka. Sai ran da kai ra'ayi ba wanda ya tilasta ka ka sake ta, shikenan. Wai tana jin na faɗa haka tace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ai ba ai ba kenan, wai ta buƙata bai biya ba. To ba ta kenan. Shi yasa duk namijin da ya san mace to zaka samu baya bata lokaci a kansu. Baya sai ga shekaru, wata maza ga shekarun amma ba hankalin, ba cikakken natsuwan. Shi yasa kullum Ubangiji Allah yake aje su ƙarƙashin maza dan su ba su kulawa. Daga ran da ka bari matanka tafi ƙarfin ka, shikenan gida ya rushe, gida ya rushe. Shi yasa musulunci yake ba da daman namiji ya zama yana da full control akan gidansa. Kar ka yadda ka ba su wata dama, kar ka yadda wasu abubuwan duk abin da ta faɗa ka yi mata biyayya, ba duka ba ne, akwai abin da zaka cije gidanka ne dole a yi biyayya. Saboda idan ka sake to gidanka zai fi ƙarfinka, idan gidanka ya fi ƙarfinka to hatta 'ya'yanka baka da control a kansu, an samu matsala, shikenan gida ya rushe. To matan kenan, matan kenan. To shi yasa a nan ya ce to zan canza maka, idan suka yi wasa to zan musu canji, wato ta fuskan kawo maka wasu matan wanda ba su ba. To shi yasa da suka gyara sai ka cikin suratul Ahzab Allah ya kawo jawabi tunda sun gyara. To sai Allah ya ce wato ainihin la yahillu lakan nisa min ba'dihinna wala an tabaddala bihinna min azwajin. Daga yau ba za ka canza wasu mata ba, wayannan su ne matanka daga nan duniya har aljanna.